Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 59 na marubuciya ne na kedi. Misalin ƙarfe 9 na dare. Zaune yake saman ɗaya daga cikin royal sofa wanda aka ƙawata a ƙaton falon nashi da su. Hannunsa kuwa tsadaddiyar wayarsa ce yana latsawa, a zahiri za ka yi tunanin tsadaddiyar wayar hannunsa yake kallo. Yayin da kuma cikin zuciyarsa tunani yake, ya kira ta ne ko kuwa dai ya bar shi kawai. Haka kawai ya ji yana buƙatar daddaɗar muryar nata. Cikin daren nan kuma yake so ya ji. Ko da suna yara ya fi shiri da ita sama da kowa cikin yaran uncles nashi da kuma mami ɗin shi. Shiga contact na wayar nasa ya sannan ya lalubo lambar ta wanda ya saving da ita, wato "My lucky girlfriend". Daga ya kai hannu zai danna kira sai kuma ya fasa. Daga ya kai hannu zai danna sai kuma ya fasa. Haka ya shiga yi yana maimaitawa, ai kuwa cikin kuskure ya danna kira. Waro ido ya yi waje ganin ya kira ya tafi har ta fara ringing. Kenan dai babu damar katsewa tunda ya kira ya riga da ya tafi. Ajiyar zuciya ya sauke ganin ta yi picking call ɗin har tana rangada sallama cikin daddaɗan muryarta wacce duk ta karaɗe falon. "Hello Yaya Malik, kana ji na? Shin kana ji na kuwa?" Ɗan shiru ya yi yana kallon wayar domin kuwa bai san abin da zai ce ba. Sai da ya ji ta ƙara magana sannan ya fara maganar shi ma. "Ba koya miki gaisuwa ba ne? Kin wani ishi mutane da hello." Da sauri ta ciro wayar da ke manne a kunnenta domin ganin anya ko Yaya Malik ɗin ne, ai kuwa dai shi ne, domin kuwa sunan da ta yi saving lambarsa wacce ta yi saving da mai Yaya Malik. Bayan ta karɓa wajen Laila ne ta yi saving haka. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Good evening Yaya Malik, fatan kana lafiya, ya gidan?" Ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Daga ɓangaren shi kuwa ƙayataccen murmushi ya sannan ya ce, "Dama kawai na kira ne domin ki raira min waƙa." Zumbur ta tashi zaune daga saman gadon tana ƙara ƙanƙame wayar, bakinta na furta. "Yaya Malik, waƙa kuma? To ai ban iya ba, please ka canja wani abun amma ban da waƙa." Kishingiɗa ya yi sannan ya ba da amsa da cewa, "Eh mana kin iya, domin kuwa jiya ma da kika ce za ki je tunani domin yanke hukunci na san rawa da waƙa kawai kika je kika yi, da kika ce za ki tafi ki tunani a yadda gashin kanki yake zubowa yana rufe fuskarki da kuma yadda mayafinki ya ƙasa da inci 5 bisa baya. Na tabbata rawa da waƙa kika yi, saboda haka malama raira min waƙa ina jinki, idan kuma ba haka ba ba zan ƙara kiran ki ba har sai an ɗaura aure, kuma idan ke kika kira ni ba zan ɗauka ba ko kuma na saka ki a blacklist." Shiru suna ta yi tana sauraron ikon Allah, sai da ta ji ya yi tsit alamar da ita yake sauraro, sannan ta sauke wata nauya ajiyar zuciya, gyaran murya ta yi, ta gyara zama tana ƙara ƙanƙame wayar sannan ta fara raira mai waƙa. Waƙar ya masoyi ka zo idan baka zo ba zuciya tana mini ɗillin-ɗillin ta rera mai. Da sauri Yaya Malik ya ce, "Ai kuwa ba zan zo ba, saboda haka malama canja wata, wannan ba ta yi ba sam." Turo baki Husni ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "To Yaya Malik, yanzu wace kake so na yi?" Lumshe kyakkyawan idanunsa ya ce, "Ko ma wace ce ki?" Shiru ta yi sannan ta fara rera masa wata waƙar. Tana rera waƙar ya ce mata, "Ai kuwa ba zan yadda ba. Tunda waƙar Sani Ahmad kika lauya, canja wata kawai ko kuma na gimtse kiran yanzu." Cewar Malik yana murmushi, ita ma Husni murmushi ta yi ɓangarenta, wato dai Yaya Malik yana buƙatar jin daddaɗar muryarta sosai ne. Shi ne zai wani ce ta yi waƙa ko? Ai kuwa za ta yi har sai ya ce ya gaji. Nutsuwa ta kuma yi sannan ta fara rera mai wata waƙar.
Fashewa Malik ya da dariya da yake ta ƙoƙarin riƙewa yana faɗin, a gaskiya wannan waƙa ta yi daɗi sosai. Duk da cewa ita ma waƙar Umar M. Sharif ce mai taken Ummita kika lauya, sannan dai kin yi ƙoƙari sosai. Ai tun kafin ya kuma cewa wani abu Husni ta riga shi da cewa ai bari ma ka ji yanzu ƙasar Indiya zan koma ka ji salon nasu. Ta yi gyaran murya sannan ta fara rera mai waƙar Indiya. Tunda ta fara rera waƙar Malik ya shiru yana sauraron ta. Tana sauke ajiyar zuciya sannan can bayan ta kusa gamawa da ya ji ta yi shiru ya sauke ajiyar zuciya ya ce kin gama kuwa? Washe baki Husni ta yi tamkar tana kusa da shi ta ce eh yaya Malik na gama, ina fatan dai ta yi daɗi. Ya ce ai ina faɗa miki ban ma fahimci komai ba cikin waƙar, ni dai kawai na ji ana ta yi dai. Malik ya yi maganar yana murmushi. Dariya Husni ta yi sannan tana faɗin kai yaya Malik waƙar fim ɗin Indiya ne fa na cikin wannan dirama ɗin wanda Kartik Aaryan ya yi shi da Kriti Sanon a su na wannan fim ɗin. To fa shi ne na yi waƙar magana suke akan bambancin soyayya da kuma kuɗi. Amma yanzu bari na ƙirƙiro ta musamman na yi maka. Baiti masu kyau ta ƙirƙira nata da kanta ta rera mai. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya na dogon numfashin da ta ja sannan ta ce yaya Malik, yaya Malik to ya kaji wannan ta yi kuwa? Malik da ke faman tiƙar dariya ƙasa-ƙasa tunda ta fara yi murmushi sannan yana faɗin a ya yi kyau sosai. Ai ina faɗa miki wannan waƙar taki ko Shakira mawaƙiya ba za ta gwada miki iya waƙa ba. Ya yi maganar yana kuma ɓoye dariyarsa. Washe baki Husni ta yi sannan tana cewa yaya Malik ko kana so na ƙara maka wata kalar ne? Ka ji salo iya salo na burgewa da saka nishaɗi. Da sauri Malik ya ba ta amsa da cewa a'a dakta a ɓangaren waƙa Husni na gode sosai. Yanzu abin da nake so da ke ki kashe wayar sannan ki addu'a ki kwanta kin ji. Husni tana dariyar nishaɗi ta amsa masa da to amma yaya Malik idan na kashe kiran gobe za ka kira ni kuwa? Ya ce eh ya ba ta amsa sannan ta yi masa sallama kana ta kashe wayarta. Ajiyar zuciya Malik ya sauke yana kallon wayar yayin da fuskarsa take ɗauke da ƙayataccen murmushi na musamman cike yake da nishaɗi wanda shirmen Husni ya jefa shi a ciki. A fili ya furta ina ƙaunar ki Husni sarauniyata, ina son ki da zuciya ɗaya. Idan muka koma ɓangaren jihar Kano kuwa. Misalin ƙarfe 3:30 na ranar washe garin zuwansu Afifa a Kano, ita ma Naina ta bi jirgin Eritrea domin komawa ƙasar aurenta. Yayin da ta samu rakiyar Afifa da Laila da kuma Maisha sai Dija. Hon driver ya buga da ƙarfi ganin mai gadi bai zo ba. Da sauri mai gadin tare da wasu security suka wangale gate na gidan da sauri. Direba ya jefa motar cikin katafaren gidan na Uncle Sagir sai da ya kammala fakin a wurin da aka tanadar domin yin fakin na motocin gidan. Sannan suka buɗe motar suka fito a tare suka nufi ƙofar falon gidan. Afifa tana shirin kai hannu ta buɗe kenan sai ga Hamida ta fito daga ɓangaren su na yaran gidan mata. Murmushi Afifa ta yi hango Hamida sannan tana cewa bayan Hamidar ta ƙarasa wurin da suke tsaye, yauwa Anty Hamida dama fa ke nake nema. Na ɗauka ma kina ɓangaren Anty Suwaiba ne ai. A sauke kawai domin kuwa ina nan a ɓangaren yanzu ma da kika gani gidan su Zuwairiya Jabir zani can na nufa. Allah Allah nake na same ki kafin ki fito raka Anty Naina sai kuma kafin na fito har kin tafi. Yanzu dai zance ya ƙare sai mu ɗunguma mu je gidan kawai tunda kin ce za ki je ko?
Hamida ta kare doguwar maganar tana saɓa backpack nata irin na 'yan jarida masu neman bayanai. Murmushi Afifa ta yi sannan tana faɗin, "Ok, mu je kawai, babu damuwa don a shirye nake." Kallon Laila da Maisha da kuma Dija ta yi sannan ta ce, "Bari mu je wani gari wani guri mu dawo." Cikin sauriyar suna haɗa baki suka ce, "A'a, ko ina ne mu ma za mu je domin yawo muke so." Laila ta ƙara da cewa, "Ba dai wannan yarinyar da ta faɗi wajen gasar sarauniyar kyau na wannan jihar ba? Ai kuwa inda ita ce zani, domin kuwa jiya da daddare na ga labarinta a Facebook." Hamida ta ce, "Ita ce, ba dai Juwairiya Jabir Bichi ba? Ai wannan labarin ya zagaye duniya sosai." Maisha ta ce, "A gaskiya ni ma zan bi ku saboda ina so na ganta ido da ido, domin kuwa sai da na yi hawaye ta jin labarinta." Ita ma Dija ganin hakan ya sa ita ma da sauri ta ce, "Ni ma zan bi ku." To shi kenan, tunda na fahimci kowa ma so yake je, kawai ku zo mu tafi tun kafin wasu su ƙaru, domin kuwa na ji ita ma Asiya tana cewa za ta je. Hamida ta yi magana tana nufar hanyar fakin. Gaba ɗaya ɗunguma suka yi suka nufi parking lot ɗin. Afifa na faɗin ai kuwa da Asiya ba za ta samu damar zuwa ba tunda Anty Rahima ta riƙe ta da aiki. Hamida da ke shirin buɗe mota ta ce, "Kenan dai kun biya ta gidanta daga airport ɗin ko? Ba mamaki na ga kun daɗe sosai, ashe akwai wajen da kuka biya ne." Ta maganar tana tayar da motar sannan ta karya kwana ta nufi gate. Laila tana ba ta amsa da, "Ai dan ma Afifa ce ta wani ce mu dawo gida, akwai wurin da take so ta je, ba don haka ba ai da ma har gidan yayan Shahidu sai mun je." Maisha ce wannan karin ta yi magana bayan mai gadi ya wangala gate ɗin gidan ta ce, "Ai wallahi da sai dai ku je ku kaɗai, domin kuwa ni babu inda zani saboda wannan baƙar matar tasa bata san menene mutunci ba sam." Laila ta kuma cewa, "Ai ba da in ita za mu je ba, saboda yayi Shahid za mu je, kuma tunda na ji kin ce haka to wallahi sai na je. Bari mu dawo daga nan inda za mu sai na ga ƙarshen rashin mutunci, mu da muke siyan rigima da kuɗin mu ma." Murmushi kawai Afifa ta yi sannan ta ce, "A gaskiya dangin miji suna da matsala tasu ta musamman. Wani lokacin za ta iya yiwa Maisha ku ne ba ku biyo mata ta inda za ta muku kirki ba ta mutunta ku." Hamida da ke ƙoƙarin karya kwanar da kai tsaye zai sada su da street na yankin da unguwar su Juwaira Jabir Bichir yake. Ta yi murmushi tana faɗin, "Afifa kenan, ba za ki fahimta ba ne kawai, domin kuwa wannan matar yayi Shahid ɗin ta fi ƙarfin duk tunaninki, Allah kuwa." Afifa mayar mata da martani ta hanyar faɗin, "Ku ne dai ba za ku fahimta ba, domin kuwa mafi yawan samun rashin fahimta da ake yi tsakanin dangin miji ko kuma ƙaninsa da matarsa, to fa mafi yawa laifin su waɗannan dangin miji ne, amma fa a tunanina." Nan Fifa mai kyau nan ta yi dariya ta ce, "Fifa mai kyau, ke dai kawai tunda ba za ki fahimci abin da ake so a ganar da ke ba, bari kawai na yi shiru. Da ranar da tsautsayi ya kai ki zuwa gidan za ki fahimci gaskiyar Maisha ne. To Allah ya kai mu gobe, ni kuma zan bi ku zuwa gidan domin na gani wa ido na komai," cewar Afifa. Daga haka kuma motar ta ɗauki shiru suka ci gaba da tafiya. Dama ita Hadija ciwo sama-sama da ta ji marar tana yi mata ne ya sa ko tsunduma bakinta a hirar tasu ba ta yi ba. Dakata, ina ga wannan ne gidan. Tsayawa direba na adaidaita ɗin ya ƙofar gate na wani makeken gida sannan suka fito. Mika masa kuɗin shi ta yi sannan ta juya tana kallon ɗaya budurwar wacce suka zo tare tana faɗin, "Mu shiga ciki ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Mu je." Kwankwasa ƙaramar ƙofar gate ɗin ta yi sannan mai gadi ya buɗe suka shiga ciki. Sai dai suka isa daidai ƙofar falon gidan sannan budurwar ta kalli ‘yar uwar tafiyarta tana cewa, "Yanzu Umaira, idan muka shiga mai za mu ci ne?
Murmushi Humaira ta yi tana ba ta amsa da cewa kawai za mu ci ne, mun zo ganin Juwairiya Jabir Bichi domin mu taya ta jaje, ko kuma dai ke Jidda ba za ki iya faɗar hakan ba ne. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke tana shirin magana aka buɗe ƙofar falon, saboda haka ba su tsaya jiran komai ba suka shiga ciki. Nuna musu kujera budurwar da ta buɗe ƙofar tai, sannan bayan sun zauna ta ce, wajen Anty Zuwairiya kuka zo ko? Ta musu tambayar daga inda take ta miƙe. Murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, eh, wurinta muka zo, fatan dai tana nan. Murmushi ita ma budurwar ta ce, eh, tana nan, bari ma in kira muku ita kawai. Ta yi maganar tana nufar staircase. Yayi niƙaf ɗin da ta rufe fuskarta da shi Jidda ta yi tana faɗin zufa wallahi sosai. Dariya Humaira da ke latsa wayarta ta yi tana faɗin, ni dama ban san gulmar da ya sa kika wani sanya niƙab ba, sai ka ce wata ɓarauniya ba sarauniya ba. Ke kawai Humaira ba za ki fahimta ba ne, kawai ba saboda tsaro na sanya ba don tsoro ba. Ta ƙarashe maganar tana kallon kyakkyawar budurwar da ta sauko falon da suke zaune ita da wannan budurwar da ta buɗe musu ƙofa. Sannan ku, fatan kuna lafiya, ya hanya, budurwar ta yi musu magana a lokacin da take zama a kujerar da ke fuskantar nasu. Yayin da ita ma ɗayar da alama ƙanwarta ce ta zauna kusa da ita. Fuska washe Jidda ta amsa da cewa lafiya ƙalau, fatan ke ma haka, sannan kuma ya jiki, ya aka ji da al'amuran. Ta yi maganar tana karewa budurwar kallo ta cikin niƙaf ɗin fuskarta. Ta fahimci ba wata babba ce can can domin iya lissafinta za su iya zuwa sa'anni da ita. Jiki kan alhamdulillah, ina godiya sosai da nuna kulawarku a gare ni, cewar budurwar cike da fara'a. Aunties, please, ga abin taɓawa fa, bismillanku. Budurwar ta yi magana tana musu nuni da saman center table na falon. Mun gode sosai, cewar Jidda still bata cire niƙaf ɗin da ke fuskar ta ba. Ƙarasawa Humaira ta yi sannan ta ɗauki juice a kofi saman tire da ke kan center table ɗin. Ta koma ta zauna suna ɗan taɓa fira sama-sama. Kai daga ganin yanayin da suke kasan ba wani sabo ne a tsakaninsu ba. Knocking na ƙofar falon da suka ji ne ya sa budurwar da ta buɗewa su Jidda ƙofar falon nufar ƙofar tana faɗin, mu dai gidan nan muna shan baƙi sosai, gashi kuma mami ba ta nan. Ta ƙarasa maganar daidai lokacin da ta buɗe ƙofar tana kallon kyawawan 'yan matan da suke tsaitsaye bakin ƙofar, su biyar, mace ɗaya ta gane cikinsu. Da sauri ta matsa gefe domin ba su hanya tana faɗin la antami da ke ci, barkan ku dai, ku shigo please. Ƙarasa shiga falon suka yi gaba sannan suka zazzauna. Kallon su Humaira babu shiri ta waro idanu tana faɗin, kaga wani katari, Hamida, Sagir, ke ce dai kuka zo kuwa ko gizo ne? Murmushi Hamida ta yi bayan ta zauna a kujera two-seater ita da Laila, yayin da Afifa da Maisha da kuma Dija suka zauna a three-seater kusa da Jidda, wacce zuwa lokacin bata cire niƙab ba da ke fuskarta. Da yake katon falo ne kuma kujeru set biyu ne, shi yasa a wadace su suka zauna. Ta ce, ni ce mana Umaira, ki ce da kun zo ganin Juwaira Jabir Bichi. Me yasa baki zo da Jidda ba ne? Ta yi maganar tana kallon Jidda da ke zaune, da alama bata gane ko ce zaune ba. Murmushi Umaira ta yi sannan ta nuna mata Jidda ta ce, ga Jidda ɗin. A nan gulma ne kawai ya saka ta rufe fuska da niƙab, hala da baki gane ta ba ne. Da sauri Hamida ta kalli Jidda tana washe baki ta ce, ikon Allah, kun ga wani katari na biyu ko? Ga sarauniyar kyau ta Abuja sannan kuma ga sarauniyar kyau ta Kano State. Kun ga wani ikon Allah ko? Ta yi maganar tana kallon Afifa sannan tana ci gaba da faɗin, Fifa mai kyau, ga fa Jidda sarauniyar kyau ta nan Kano. Sannan ta kalli Jidda still murmushi ɗauke saman kyakkyawar fuskar ta take cewa, la Jidda ke ma dai ga Fifa mai kyau sarauniya ta Madinatul Abuja City, saboda haka menene a gaba? Da wani irin mugun Sauri zuciyarta na mugun lugudan bugu. Juwairiya Jabir Bichi ta ɗago daradaran idanuwanta tana kallon su gaba ɗaya. Yayin da ita ma Afifa fuska ɗauke da ƙayataccen murmushi ta juya tana kallon budurwar da ke zaune, wacce Hamida ta kira da Jidda, sarauniyar kyau ta Kano. Yayin da lokacin ya yi daidai da ita ma Jidda ta cire wannan niƙaf ɗin da ke fuskarta, ta juyo tana kallon kyakkyawar budurwa wacce ita ma Hamida ta kira da ita ce sarauniyar kyau a Madina. Ta na san kuna da tarin tambayoyi masu yawa akan wannan labari na Sarauniyar Kyau wanda marubuciya Naina Kedi ta rubuta. Kada dai ku manta, wannan Sarauniyar Kyau takun farko ne. Shin Mami Rafiyar za ta rabu da su Hafifa kuwa, ko dai still akwai abin da take shiryawa? Shin ba kwa tunanin kashe Hajara aka yi, ba wai mutuwa tsakani da Allah ta yi ba? Shin wane ne ko wace ce ta shirya sace Halisa Rashid Rayyan da aka yi? Menene kalmomi guda shida da aka rubuta a hannun Halisa Rashid Rayyan, me suke nufi? Shin Juwairiya Jabir Bichi za ta haƙura da burinta na son zama sarauniyar kyau ko kuwa ya za ta kaya? Wai shin ba za ku so ganin sanin labarin Zainab ba? Labarin soyayyar Zainab, wani kalar ƙalubale ta fuskanta da ya janyo mata shiga shaye-shaye tun a farkon labarin? Shin ba za ku so sanin wace ce za ta zama sarauniyar kyau a matakin Najeriya ba? Afifa mai kyau ce ko kuwa dai Jidda ko wace ce? Shin wane ne Badiya? Wace ce budurwar da yake gani a bidiyo? Wai shin wane ne wannan official ɗin ne? Wai wace ce Hat Chenjung? Wani kalar alaƙa ce tsakaninta da Sunaina? Wai shin auren Malik da Husni zai yiwu kuwa? Wane ne likitan ƙasa da ƙasa da ya taimaka wa Malik a Rasha ne? Duka wannan amsoshin tambayoyin naku suna cikin littafin Sarauniyar Kyau Takun Tsakiya, wanda a yau ɗin nan insha Allah za mu kawo muku shi. Wanda kuma ci gaba ne na Sarauniyar Kyau Takun Farko. Sai ku ci gaba da kasancewa da ni Abba Ifes a koda yaushe domin ci gaba da samun ƙayatattun labarai masu darussa na rayuwa haɗe da nishaɗi. Ni ne naku a koda yaushe Abba Ifex. Sai mun haɗu a littafin Sarauniyar Kyau Takun Tsakiya domin ku ji da me littafin yake ƙunshe da shi. Ya za a warware muku cakwakiyar nan. Mu je zuwa.